Alaikum.
Fito ki kan mana. Kai kai
Ba ya zama ɗan gari.
Wallahi tallahi. A'a, wannan karan kayan mun abin arziki.
Mai yi bayani.
Ban taɓa jin sauyi irin wannan karan ba.
A tun da
Wannan yarinya ta san komai.
Tun da na ganta.
Ye.
Na san za ta.
Ai na ɗebi ganima.
Ai ni ina so ba na san da abin da ake nema za a samu.
Wallahi tallahi.
Ina ka taɓa na ce to an gamu.
A'a a'a. Ke, fito ki tafi gidan yayin.
A tana nan?
Idan gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Dan uba daɗi ya yi daɗi.
A'a.
Bari in shiga cikin man ɗan karɓi riƙon ƙwarya.
Uwarka za ka karɓa?
Eh? To in mabuƙaciya ce ba ni ma
Wai ma kai mata da gaba ɗaya. Wani gaba ɗaya? Wani gaba ɗaya?
Ya aka yi.
Yarinya an takura ta, ta ce gaskiya za ta faɗa. Eh, wannan faɗan gaskiya ta je ta yi kuɓutar baki. Ta zo ta faɗi ba daidai ba kuma ta ba wannan.
Idan ta faɗi ta ji wuya ba, ta faɗi
Ba za ki faɗi gaskiya ba
a gidana, dubi a
cikin yadda nan ɗaya. Ki ga waye wannan abun ne?
Waye ne?
In mun shiru kan sake jikin motsa baki.
Kai sai fa an faɗa ta.
In kunya ta biyo ba ki je ni ba. Me za ki? Ba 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 ki faɗa ba. Ba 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 ki faɗa ba.
To ne wannan abu ya damu. In yarinyar nan zu in yanka ta za a Allah gara a baka guba ta mutu. Ka bari ka faɗi wannan ka kace wani na san a barwa Allah. Da abin da kaga ya samu ba daga rabbis samawa cikin ran gini ta, amma ni ka gaya mun wanda ya aikata wannan irin aikin sharri, aikin mata, haba mai gida, haba mai gida. Ba ka yi wani ba, ba za a yi ma yarka ba. Amin. Ke wai ke ki gaya mun waye ne.
Zancen uwa ta yi bayani. Ai do abun daga Allah ne.
Daga Allah ne, amma mai gida in yanzu a ce kamar ka yanzu man sani ba ka yi ƴan wani wannan lalata ba zo a yi wa tamu. A garin na bai kammalallen mutum irin ka sai da a ce hauragiya da faɗa.
To wannan watan kuma haka ya zo mana.
Haba. Ai mu ya zo mana sai inda yanzu inda masifa ne aka yi sai a ce mu masifaffu ne. To yanzu ko ai ya kamata ko ƴan makwabta ta yi wannan mutu ba mu ji ba a ci bare a ce a gidanmu. Iya ba ta guba ta cike mutu kawai. Ni tun da aka yi abin nan abinci ban iya sa a baki na. Wanka ba na iya yi, ina ba ta wankan dan ta wankan nan ta yi tsaf. Tun da ba za ta faɗa ba an hana a faɗa. Me zai hana yarinyar na har sai kin kai mutum ga kafirci a ɗauki ranta kawai. Ke waye miki? Mun tsaka irin me kake yi?
Wato na kira hawaye, na kira hawaye.
Idan ka ji kuka ana yin sa to ciwo bai yi ciwo ba. Idan jinya ya jinya ba a iya mata kuka. To ni idan ba za ka ɗau mataki ba, ai kaman kai ba kai ma yar wani ciki ba mai gida ba. Sai ya ce kana da cin bashin mutane ina da faɗa, amma ba ai kai ba ne su ne masu ɗata ƙananan.
Allah dai gyara.
Allah tana musu asiri.
Allah dai kawo sauƙi.
Ban shaida ne
Bayanin banza.
Kada kai wanka, ni ba fa yarinya na fa abin da take ni fa kuma da aka yi abin nan.
Ina gajiya?
Ai da jiya.
Ya gida? Ba lafiya tsige?
Ina lafiya. Wai ki daga na yi magana uban ce haɗa da Allah, an san komai Allah ke yi malam. Ku ne malamai, yarinya na aka da aka haƙƙin kadari.
Haka ne, haka ne.
Kuma sai ka bari yarinya ne aka je aka dankara mata cikin shege.
Subhanallah, subhanallah.
Malam dare.
Guda. Ke. Yarinya. Ki dubi Allah. Ki dubi girman Allah wa ya. Yarinya. Kan ku ki dubi girman kowa, ki dubi girman Allah.
Tambaye ne, ai ni ma tambaye ta nake. Da haka haka ce. Da haka haka.
Ina haɗa ki da Allah.
Da malam dare yana ki dubi Allah.
Dan girman Allah.
Amma
Waye miki ciki?
Kake ne kai ne bar malam
Da ne mata faɗa.
Malai Ibro.
Gaban malam mu ne mata faɗa.
Malai Ibro.
Wanka tuntunin mun kasa.
Ki dubi ta waye miki ciki?
Dan Allah wai na ruwanka ne.
Ina mata faɗa ne.
Faɗan da ya tuntunin ba mata ba.
Malai Ibro.
Allah ka
Ya gida.
Malam dare.
Da Allah ya tsaya.
Ina mata faɗa ne.
Faɗar da kake mata tuntunin ka hana a mata faɗa a yanka ta malam ne.
Malai Ibro.
Malam dare.
Yarinya.
To.
Dan Allah, dan girman Allah. Dan san malakin Allah. Waye miki ciki?
Baba ne.
Baba.